Sunana Jamilu Muhammad, wanda aka fi sani da Alhaji Ciyaman kasuwar Kano State, Dawakin Kudu Local Government.
To, ɗan takaitaccen tarihin ka.
Ɗan takaitaccen tarihi na shi ne, na yi makaranta a Dawaki Primary School, sannan daga nan na yi FCE Kano, daga nan kuma mun fara gwagwarmaya harkar kasuwanci.
To, ga ka matashi kuma ka samu wannan matsayi, ya za ka ba masu kallon mu labari?
Eh, gaskiya shawarar da zan bai matasa shine akan su dogara da kansu, sannan kuma su mai da hankali akan harkar kasuwanci. Ba wai ko da yaushe idan ka yi karatu kana tunani sai ka zauna gwamnati ta baka aiki ba. A ko da yaushe ka yi tunani a matsayinka na matashi domin kai ma ka fara wasu sana'a wanda za ka taimaki kanka, ka taimaki 'yan uwanka, kuma ka taimaki matasa. Wanda ina alfahari da wannan kasuwar da nake a matsayina na ɗan kasuwar waya, wanda muna ganin muna taimakawa da ƙannenmu da iyayenmu da ma abokanmu matasa. Wanda na fara kasuwar nan na ganin ban wuce 2015 na fara, bayan na graduation na makaranta, wanda zuwa yanzu dai Allah ya kasance cewa da taimakon Allah na tsira da jarin kaina, sannan kuma muna iya taimakawa matasa da mutanen mu da iyaye waɗanda muke tare da su yau da kullum. Sannan kuma alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
To, ya ake gudanar da hada-hada a kasuwa?
Eh, hada-hada gaskiya alhamdulillah, yanayin kasuwanci yanzu mu ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, saboda kullum muna ganin ci gaba, sannan kasuwa tana tafiya yadda ya kamata. Ko da dai kaya ko da yaushe idan ka je sarin kaya, kaya yana ta ƙaruwa ko da yaushe, amma dai duk da wannan bai hana cewar mutane suna iya zuwa suna siyan kaya ba, saboda mu kayan mu gaskiya ya bambanta da kowane irin kaya. Wannan idan har ka zo kan kayan mu, muna ƙoƙari mu ga ko da za mu ƙaru mun ɗora ma wata riba wanda ba za ta hana ka siya ba.
Akwai matsala da ake fuskanta ta irin siyan ko ɓata gari, fasa gurbi ake cewa, masu kawo kaya, ya kuke tantance wa'innan kamar ɓarayi?
Eh, gaskiya ba ma siyan waya mu a wannan kasuwa ba kwali. Sannan muna ƙoƙarin duk lokacin da za mu siyo ka domin ka ba mu kwali, ka ba mu receipt. Wanda wannan kasuwa ta Dawaki, garin Ladin Makole, Dawakin Kudu Local Government, mun tsaftace ta gaskiya, mun yi ƙoƙari wajen idan ka zo za ka sai da kaya, wayar ka sai tana da kwali. Bayan in ma ba ta da kwali, ko da London use ce, sai tana da receipt. A ina ka siya, daga ina ka siyo, ko da ba a kasuwar nan ka siya ba, sai mun ga address ɗin inda ka siyo kaya, tabbacin taka ce. Sannan kuma za mu sai kaya da daraja. Sannan idan ka tashi ka sai kaya a gurin mu, za mu baka waya garanti da kwali da receipt. Sannan za mu baka garanti na kwana 10, wanda ka je idan ba ta ma ba ma tana da damuwa, ka dawo da ita mu canza maka wata. Wanda mu ma za mu ɗauke ta, za mu maida ta kasuwa inda muka siyo, domin mu ma a canza mana kaya.
Kamar ka kai tsawon shekara nawa a matsayin shugabancin?
At least na kai tsawon shekara 3.
To, wane ci gaba ka samar?
Gaskiya na samu ci gaba kala-kala, wanda babban farin ciki na ma shine duk inda zan gifta, musamman idan na shigo kasuwa, a koda yaushe ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa suna kallo na, suna yaba mun a matsayina na ciyaman. Suna gaya mun cewar ciyaman kai muke so, kuma kana yi, kuma za ka yi ta yi. Wannan muna ƙoƙari muna kwatanta adalci. Wannan insha Allah wannan ma ci gaba ne nake kallo mai girma, a ce ka kasance ɗan adam kuma al'umma suna yaban ka wayanda kake mulka. Wannan alhamdulillah ba abin da za mu ce. Sannan kuma babban ci gaban da shi ma muke kallo, muna ƙoƙari domin mu ga matasanmu masu ƙananan jari muna contribution, domin kai ma kullum mu ga kayi gaba. Wanda ƙungiya ce ta waya muke ƙarƙashin ciyaman, wanda muna ganin cewa insha Allah duk wanda yake wannan kasuwa idan zaki tare shi zai ce gaskiya ana yi mai kuma ana ƙara mai. Kuma shawara ga matasa shine kullum idan ana tare ko an yi karatu ko da baka yi karatu boko ba, ka ƙirƙiri wani kwamiti na matasa wanda za ku ke taimakon kanku, ba sai kun jira gwamnati ta muku wani abu ba. Wanda mu a wannan kasuwar ina da kyakkyawan zaton cewar za ki daɗe kina zagaye kasuwar waya ko kana zagaye kasuwar waya ba kasuwar waya irin wannan ba. Wanda idan har kana cikin kasuwar wayan nan, na san cewar ko da ciyaman bai san ka ba, ka san wasu daga cikin muƙarraban ciyaman, idan ka kawo kukanka, insha Allah za a share maka. Wanda alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
To, a karan kanka, wane nasarori ka samu a rayuwarka sanadin wannan sana'a?
Gaskiya sanadin wannan sana'a na samu nasarori masu tarin yawa, wanda na mallaki abubuwa da yawa, wanda wani ma ba zan iya bayyana su a gurin nan ba, saboda ita.
Gaskiya.
Kadara daga gani ganin sirri, amma alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Gaskiya na samu abubuwa da yawa wanda ni ma a rayuwata ban yi tunanin samun su ba. Wanda idan da daga wannan lokacin da na gama karatu na zauna na ce ba zan sana'a ba, na miƙe kafa ina jiran ko sai na samu wata dama daga gwamnati, ina jin dan ba kawo matsayin da nake yau.
To kasancewar kowace irin sana'a akwai irin ƙalubalen da suke fuskanta, ku a wannan kasuwa taku wane irin matsaloli yake damun ku?
Amma yanzu alhamdulillah. Gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta shine bai wuce guda ɗaya ba zuwa biyu. A koda yaushe ɗan waya idan kana kasuwa, babban ƙalubalensa shine ya sai da kaya mai kyau. Ƙalubale na farko kenan wanda kuma mu muke fuskanta, wanda koda yaushe ba ma jin daɗinsa. A koda yaushe ana kallon ƴan waya kasuwa suke, amma sau tari mutanen da suke zuwa suke su kallon kamar marasa gaskiya. Wanda mu kuma mun san cewar jari muka zuba, kasuwa muke, ta harkar rayuwa da kake daman ba za a ce babu ɓata gari ba. Amma dai ni ina da yaƙinin majoratin ƴan waya yanzu, in dai waya ka zo kasuwa kake jari ka zuba, gaskiya kana da halartaccen kasuwanci kake. Wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta, muke so mutane kuma su fuskanci mu. Kasuwa muke, jari muka zuba, sannan kuma duk mutumin da zai zo zai fuskanci mu, ya zo yi mana kallo wanda za ka fuskanci mutum ka zo kan kayansa, ka girmama shi ya girmama ka, ka sai kayansa cikin mutunci, siyar ma cikin mutunci. Wannan musamman mu da muke tsaftatacciyar kasuwa, a zaune muke a guri ɗaya. Wannan idan ka tashi ko da akwai kasuwa wanda za ki ganta, akwai kasuwa ta tsaye, wannan idan har kaya ka zo ka siya mai kyau, kusan za ka zo kaya na zaune wanda baka da problem. Kasuwar mu a zaune take, a koda yaushe a guri ɗaya muke. Saboda haka wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta a gurin mutane, su ringa yi wa masu sai da waya adalci da kyakkyawar fahimta, wanda ko da ka siyo waya kai ba kai kai waya ba, akwai wayoyin da za ka ga sababbi ne ma ka siye su, amma akwai problem ɗin da za su zo da shi, wata za ka siya ma layuka ba sa yi, kuma da kamfani a haka ta zo. Amma wanda ya zo ya siya, idan ya tafi ya je saka sim, idan ya ga baya yi, kafin ya fuskance ka kawai zai ma kallon zaluntar sa kai. Kuma har zuciyarka kai ma wallahi baka san ta zo da wannan matsalar ba. Kuma kai ma idan ka ɗauka haka za ka rubuta, ka san shagon da ka siyo su, za ka mai da su. Wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta. Idan kwastoma sun zo su ringa fuskantar mu. Idan ka dawo da waya ba tana da problem, ɗan kasuwa ba shi ya yi ta ba, shi ma mai bi bai san da wannan damuwar ba. Yanda ya baka garanti ka siya a gunsa, to shi ma haka a bashi garanti inda ya siyo. Yanda ka dawo mai da ta haka zai maida ta. Saboda haka mu ringa yi ma junan mu adalci, wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta a gidan waya. Idan kwastoma sun zo sun dawo da damuwan waya, wayan nan tana da problem kaza, shikenan za mu gaya ma ka ajiye ta ka duba wata, wanda mu ma ba shi ba mu muka yi ta ba, mai biya haka ta zo. Wannan shine babban ƙalubalen da muka fuskanta.
Wane kira za ka yi ga 'yan uwa abokan sana'a da su kansu kwastomomi?
Abin da zan kira ga 'yan uwa abokan sana'a, gaskiya mu ji tsoron Allah. Duk abin da muke yi mu ji tsoron Allah. Duk abin da zaka hanga zaka samu a duniya zaka bar shi. Duk abin da kake so ka zama a duniya sai ka yi gaskiya. Kuma idan kana neman ci gaba a rayuwa, duk inda zaka je ka dawo, wallahi idan baka yi gaskiya ba, ba inda zaka je. Duk abin da ka samu a banza ka same shi, kuma a banza zai ƙare. Saboda haka abokan sana'a ta, mu tsaftace kasuwar mu, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Sannan kwastoma kuma abin da zan kira ga su shine dan Allah su mana adalci. Idan sun zo siyan kayan mu, idan mutum siyan ya zo, mu yi magana da shi magana ɗaya biyu ya siya ya tafi, mu ba shi garanti. Wannan shine kasuwa, saboda yawan zama a kusa da mutum ma su zo su zagaye ma ana ganin kana da tarin kwastoma, ana yawan yi mana sata. Idan mutum ya zo siyan waya, idan mun ɗau waya mun gaya ma maybe waya ta 100,000 ce, mun gaya ma 100,000 ce. Idan wayan za mu iya siyan ma 85,000 ko 90,000, idan ya zamana sai ka taya, ka kama mana wayan da daraja daidai da yadda muka gaya ma. Amma babban ƙalubalen shine mun kasa ma waya, wayan 100,000 ce, mun ce ka ba mu 110,000. Wani zai zo tabbas ya san wayan fa za ta kai 100,000 ko 90,000 da wani abu, amma zai taya ma waya 50,000.
To a ɓangaren gwamnati ko mahukunta wane kira kuke da shi gare su?
Muna kira ga gwamnati a duba matasa, sannan kuma mu wannan kasuwar muna buƙata ga gwamnati a yi mana rumfuna na zamani, sannan a yi mana kasuwa ta zamani. Wannan shine kiranmu ga gwamnati.
Idan ana ruwa ya kuke yi?
Gaskiya mafi yawanci idan ana ruwa wannan kasuwan Da ba su da kyau suna ɗan hankalin da zan yi shine matasa wayanda suka yi karatu su daina raina sana'a, su zauna su rungumi sana'a hannu biyu, mu dogara da kanmu, mu daina jira cewa sai gwamnati ta ba mu aiki. Yadda rayuwa ta canza, ba sai gwamnati ta baka aiki za ka iya zama wani abu ba a rayuwa.
Ba mun ji daɗin zuwan ku domin akan wannan harkar tamu ta waya, tsakani da Allah mun samu ci gaba sosai da sosai. Wannan kasuwa tamu ta Lahadin Makole, Dawakin Kudu Local Government. Suna na Sale Usman Dawakiji. To gaskiya ci gaban da muka samu, domin tsakani da Allah da muna da matasa ba abin da suke iyakaci su zaman banza. Yanzu kuma sakamakon zuwan wannan harka ta waya, tsakani da Allah matasa kullum da shigowa suke, kuma harka ce wadda take sauka in ka bi ta da sauƙi, idan kuma ka ɗauke ta da riski ta fi komai riski. Saboda haka mu mun samu ci gaba ta domin mutum zai zo kasuwa ki sai waya ki sayar, ka sai saƙon, ka sai da sabuwa. Muna da masu sayan saƙon, muna da masu sai da sabuwa. To saboda haka mu yanzu akwai matasan ma da a cikin mu saboda ba su da jari za su zo kasuwa. Idan suka zo kasuwa za su zo su sayo waya, su zo a ɗora musu wani abu a ba da kuɗin domin duk su samu, domin saboda hakan yana kawo mana ci gaba. Harka ce ta in cuɗe ka ka cuɗe ni. Yawwa, to abin da muke samu, matsatsalin da muke samu tsakani da Allah, wasu a cikinmu suna da gaskiya, wasu kuma ba su da ita. Saboda za ka ga mutum ya zo ya san wayarsa ba ta da kyau, amma sai ya lallaba mutum ya masa sauƙi domin ya saya. Su gaskiya laifin masu saye da muke gani suke zuwa sukan sayi waya, sun fi so su sayi waya mai arha, kuma waya mai arha gaskiya.
Amma da kaji ana lallaba ka, ana saya arha, ka saya, ana lallaba ka, kana so ana tsaye da kai, wannan waya da labari akan ta gaskiya ba kalau take ba. To shi ne muke so ko Allah da wannan kuma yara suna zuwa su ce yaro zai zo ƙarami wai ce wai da iyayen su zai sai waya, sai bayan ya sai waya ya ga matsatsi sun faru a kan cewa mai kyau bace. Gaskiya yaron da zai sai waya mun so ya zo da babba, idan ya zo da babba ya zo ya duba masa, a yi agreement da shi, ya tafi da waya. Idan ya ga matsala zai zo ya yi bayani na gamsuwa. Amma yaro ƙarami zai zo ya sai waya ana kashe kisa kisa irin wannan. Ko a yau ma mun kashe kisa wani yaro akan irin wannan din ta faru. Amma abin da muke so dan Allah dan Allah mutane, saboda wasu a cikin gurɓatattu ne, ka san ba haɗa zama ɗaya ba. Saboda duk abin da za ka yi kana so ka ci gaba tsakani da Allah to ka kamanta gaskiya. Matuƙar za ka kamanta gaskiya, to insha Allah Allah zai taimake ka, zai shiga cikin lamarinka, Allah zai kare ka. Saboda haka mu yanzu ci gaban da muke so a ɓangaren siyasa ne. Da gaskiya tsakani da Allah wannan gwamnati ta yanzu, abubuwan da muka ji tana yi na alkhairi, mu ma duk da yake mu ma 'yan kasuwa ne, kuma an zo muna a hukumance abubuwa muna zuwa muna bin umarni. Ya kamata mu ma a nan gurin ba mu da rumfa ta kwano wadda yake ta gwamnati ce, kuma muna biyan dukkan abin da ya kama na hukuma muna biya. Shi ne muke Allah do Allah ko da rumfar kwano ce guda biyu a yi mana a nan gurin saboda ruwa. A samu a yi mana gashi a cikin damuna muke, za mu ji daɗi. Kuma duk wani abu da ya taso a ɓangaren hukumance muna bin doka, mun san doka, muna bin ta iyawar mu. Saboda haka don Allah a taimaka a yi mana wannan koke da muke dukkan jama'a. Muna fatan dama wannan abu Allah ya kawo mu gabatar da ƙorafin mu. Mune muku fatan alheri kuma Allah ya saka da alheri. Wannan bibiyan mu da kuke ku ji menene matsatsalin mu domin wasu a magance mana, wasu kuma a taya mu da addu'a. Saboda haka muna fatan alkhairi jama'a gaba ɗayan mu, muna murna da zuwan ku. Yawwa, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kai ku gida lafiya. Godiya nake.
A wannan location ɗin zami?
Ai ba ki da wani gurin da yau ba zai shiga rumfar shi.
Mu ɗan.